Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 15. Fatar jikinta luwai-luwai da shi gwanin ban sha'awa, ga mazaunai baka-baka. Iya bace ta dawo mishi a rai da irin yadda in ta yau kwalliyar ɗinkin buba da zani take burge shi. Ajiyar zuciya ya sauke a fili ya ce, ina miki fatan samun namiji lafiya wanda zai kula da ke, ki huta a gidan mijinki irin hutawa da kika rasa a gidana. Allah ya sa jin daɗi da natsuwa a rayuwar Iyabo ta gaba. Gabaki ɗaya abincin sa ya fice a ran shi. Rufe kwanon tuwon yayi ya sha ruwa, yana zaune kwalam. Wannan basamudiyar budurwar ta sake shigowa don doguwa ce ingarma. Baba ta ce in ka gama in raka ka sashen samarin gidan ka je ka yi wanka ka huta. Daidai ɗan kayan shi kala biyu ya cacuma ya soke a hammata. Bai ce mata komai ba ya biyo bayan ta suka fito. Iyayen gidan ba sa tsakar gidan sai tsiraren yara matasa masu wasa kawai. Tiryan tiryan yana biye da ita har zuwa wata ƙofa da suka shiga ya ga ɗakuna kusan bakwai a jere. Sai bayi mara ƙofa sai labulen buhu yana kallon su. Sai durom biyu na ruwa da 'yan butoci da bokiti. Wani ɗaki ta tura ta shiga. Bismillah ka shigo. Bayan ta bi zuwa cikin ɗakin. Katifun yayi ne guda huɗu a jere, sai akwatunan ƙarfe su ma guda huɗu ne. Gini ne na jar laka, ba filasta ba komai. Ƙasan ɗakin ma ba daɓe ba komai. Rairayin ƙasa ne ta ko ta ina sai 'yar tabarma da ke shimfiɗe. Saman ɗakin kuma jinka ce sai ƙwan lantarki guda ɗaya. To bayan gida yana waje akwai botiki da ruwa zaka iya watsa ruwa. Lokacin sallah ma yayi sai ka samu malam a waje. Na gode sosai sai dai ban san sunanki ba har yanzu, ya faɗa yana 'yar dariya. Sunana Hadiza. Ke yar ina ce? Ya tambaye ta. Eh yar ta ce ni. Salama ta yi mishi ta fita, shi kuma ya shiga kewaye ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Farin yadi ya saka wanda ya cire kuma ya saka a bokiti ya zuba ruwa. Kafin ya fita waje wajen malam, a ƙofar gidan malam ya musu limanci. Bayan idar da sallah, almajirai sai suka soma karatu. Gwadabe ga allo da tawada ka iya rubutu ko? Sai Gwadabe ya amshi allo da tawada da alƙalami ya ce, eh na iya baba, a can ta kai ma makarantar allon muka yi, sai dai karatun bai yi zurfi ba, ban fi izifi 4 ba. Haka ne na sani Gwadabe, to yanzu daga farkon izifi 4 za mu soma. Yau ka bar rubutun ka yi muraja'a yau da gobe, jibi kuma sai ka soma rubutun allo. Bana son wasa, sannan ka zama jajirtacce sai Allah ya dafa maka. Na sani mahaifiyarka ba ta da daɗi, iyayenmu kansu sun sha yin kuka da ita. In ban da batuna ta Babala ina ita ina kafewa sai ɗanta ya auri ɓarauniya saboda Allah. Ana cikin haka sai ga su Auwalu da Mammada. Baba Magaji ya gabatar musu da Gwadabe sannan ya miƙa shi ga Auwalu akan zuwa gobe zai soma fita tare da su. Su Auwalu suka karɓe shi hannu bibbiyu kuma suka yi maraba da shi. Baba Magaji yaran shi maza su rai 11 ne ras. Uku daga ciki sun yi aure suna cikin gidan tare da iyalansu. Tara kuma kowanne yana neman kuɗi amma shida a ciki kowanne da budurwar shi da tsayayyar magana. Ukun yara ne. Washe gari Gwadabe ya bi zugar su Auwalu zuwa can garin Ɗan Isa, inda a nan ya ga dandazon dubban al'umma masu haƙan zinariya. Tun daga nesa sai ya hango tudun laka kawai. Sai da suka isa wajen ya ga dubban al'umma da rijiyoyin haƙar zinariya sama da 100. Mamada ne ya ja hannun Gwadabe ya kai shi ga shugaba mai kula da 'yan ƙwadagon wajen ya sanar da shi malam ne ya ce a kawo shi ya dinga ganin aikin. Kafin a hankali kuma ya shiga ayari. To alhamdulillah haka rayuwar Gwadabe ta ci gaba da tafiya. Da safe su hau abin hawa zuwa Ɗan Isa, da yamma su dawo gida, su ɗau karatu daga magariba zuwa taran dare. Da asuba bayan sun yi sallah kuma za su yi muraja'a kafin kuma su karya su tafi nema. Duk abin da zai yi a ɗakin Baba Fatsima Gwadabe yake yin ta, mace mai kawaici da son jama'a. A cikin sati guda da Gwadabe ya yi a gidan Baba Magaji, ya fahimci ana buga kishi sosai tsakanin matan Baba Magajin. Yaran ma suna taɓawa don kowacce ta jaye yaranta, sun haɗa kawunan su isu-isu. Kowane abu ne ya faru da ɗan wani ɗan ɗakin sai a yi ta rurrufewa sai dai in na alkhairi ne. Ko don fahari a fito tsakar gida a faɗe shi. Baba Suwaiba da amaryar Malam su ne suka fi gwabza kishi a tsakaninsu, kasancewar sun fi Baba Fatsima da Baba Ashi ƙarancin shekaru. Su ne Baba Magaji ya aura a baya-baya, dan amaryar Malam yarinya ce da bata wuce shekarun Hadiza ba. Yaranta uku duk maza, su ne ƙananu sosai a gidan. Fitinar ta fi ta kowa a cikin matan Baba Magaji, saboda tana ganin ai ita ce amarya. Su kuma sauran matan kishinsu ya fi tsananta akan Baba Fatsima da yaran ɗakinta da suka kasance manya masu jan ragamar komai a gidan. Yaya Tasi'u shine babban yaron Baba Magaji. Babban ɗan kasuwa ne da yake harkar riɗi da gero, kuma yana kiwon tsuntsaye masu darajar gaske, dangin su ɗawisu da gigs da aku, da dai manyan tsuntsaye na ƙasashe da dama. Kasancewar shine babba, shi ke ciyar da iyalan gidan baki ɗaya, kuma shi ke yi ma yaran gidan aure da duk abin da uba yake yi ma 'ya'yan shi. To kasancewar Yaya Tasi'u ya fito a ɗakin Baba Fatsima, sai yaran ɗakin Baba Fatsima suka zama yara daban a cikin gidan, yana ba su kulawa ta musamman. Baba Fatsima kullum a cikin shigar daraja take. Ko matar Yaya Tasi'u mai suna Badi'a tana yawan yin dabgen kaza ta ciko kwano ta kawo ma Baba Fatsima. Ko shi Yaya Tasi'un ya sa a yi mata miyar kaji cikin tukunya, sai dai su dinga ci don ko abincin ɓarayin Ba ta ci. Daga can ɓarayin Yaya Tasi'u ake kawo mata isasshen lafiyayyen abinci. Ko da sallah Yaya Tasi'u shi ke ma su malam da iyayen nashi mata layya. To ko akan ragon layyar duk shekara sai an samu yamutsi kan na Baba Fatsima ya fi na sauran matan gidan girma da ƙoshi. Haka dai ake wannan rayuwa a wannan gidan. Ranar da Gwadabe ya cika sati guda bayan sun tashi daga karatun dare, sai malam ya zaunar da shi. Gwadabe, ban yi maka batun mace ba ne dama na ce bari in bari ka natsa. To kaga akwai 'yan mata a gidana da yawa, duk da bakwai daga ciki an sa lokacin bikinsu. To shine na ce ga Hadiza nan, ina ganin kamar ta fi sauran yaran hankali, kasancewar bazawara ce ita. Wata 5 kenan da mutuwa auren nata. A halin yanzu dai bata soma fita zance ba. In dai kana ganin ta yi maka sai ka yi ƙoƙari ku sasanta. In kuma bata yi ba, kar ka ji nauyi ka faɗa min wacce ta yi ma. Kai ko wacce ta yi ma tana cikin waɗanda za a yi wa aure ne, zan iya baka ita. Shi wancan ya yi haƙuri. In kuma duka ba su yi maka ba, to shikenan, sai in taya ka da addu'ar Allah ya kawo maka wacce za ta zame maka alkhairi. Duk da dai mun soma magana da Fatsima. Tasi'u da kanshi sai ya yi shawarar maka Hadiza, tunda dukan ku zawarawa ne, amma ka je ka yi tunani. Gwadabe take zufa ta keto mishi, zuciyar shi ta shiga harbawa da ƙarfi. Shi a halin da yake ciki a yanzu na alhini da damuwar rashin Iyabo, ina shi ina wata soyayya, ta ina ma zai soma wata soyayya? Baya jin akwai wata mace da zai iya bata zuciyar shi har ta samu gurbi. To ta ya zai kuɓutar da kanshi daga wannan tayi na Baba Magaji? Kuma ko yaya ya nuna baya son ko ɗaya daga cikin yaran shi, tabbas ba zai ji daɗi ba. Kuma shi ma nauyi da kunyar Baba Fatsima za ta iya hana shi zaman ƙasar. Gashi har ya soma sakewa, ya soma jin daɗin sabon wajen aikin shi, kuma alhamdulillah har ma ya soma shiga rijiyar tono. Duk yadda aka yi ta tsorata shi da irin yadda ake samun haɗarin ɗaruruwan mutane su rasa ransu ta dalilin raftuwar ƙasa, amma ya sa a ran shi tunda ana yi shi ma zai, insha Allah sai ya yi kuɗi. Tunda yanzu zumuncin ma sai kana da hannu da shuni ake yi da kai. Gwadabe, kar ka damu, na baka sati ɗaya ka je ka yi tunani da kyau, kuma ka kalli yaran da kyau ka zaɓa ka darje. In ya so shekara mai zuwa sai a haɗa auren naku da na su Mammada a yi ta ta ƙare. Akwai babban fili na gashi can. A cikin filin almajirai na suke wanki da duk wasu harkoki. To a nan za ku zauna dukanku. Tasi'u zai gina ma kowa ciki da falo. Da haka Gwadabe ya tafi ya bar Baba Magaji akan za su haɗu nan da sati mai zuwa ya ji wacce ya zaɓa. Jikin shi a mace ya shiga cikin gidan. Ɗakin Baba Fatsima kai tsaye ya shiga. A nan ya tarar da Auwalu da Mammada suna zaune da abinci a gabansu. Da dukkan alama shi suke jira su ci abincin. Dan tun zuwan suke cin abinci tare. Hadiza da Ine su ma abinci suke ci daga can kusa da gadonsu na bono. Ya Gwadabe, ya aikin? Cewar Ine kenan. Sai da ya gaishe da Baba Fatsima kana ya amsa wa Ine. Hadiza ta kalle shi da murmushi a fuskarta ta ce, ya Gwadabe, da safe na je neman ka ɓarayin ku. Ban same ka ba, yau kun fita da wuri ko? Sa hannu malam muna ci kana amsa musu tambayoyinsu. In wa'innan yaran ne sai mu kai 11 dare ba mu ci abinci ba. Dariya duka suka yi don Auwalu baya wasa da harkar cin abinci. Baba Fatsima ta ce, a to da gaskiyar shi ai, maza ku ci ku samu ku yi wanka sai ku kwanta. Allah dai ya sama ma nema albarka. Suna cin abinci ana hira baki ɗayansu, haka dai suka ƙara cin abincin sai ga Yaya Tasi'u ya shigo. Kuna nan ba? An zo an cinye ma Baba ɗin naman nata ba? Baba, yaran nan ya kamata a matso da maganar auren su, a samu su ma su mallaki iyalansu, su daina zuwa suna cinye miki kayan daɗi. Ɗan darawa suka yi duk suka miƙe suka gaggaisa. Yaya Tasi'u ya ce, Gwadabe, ya ciwon jikin? Mamada ya faɗa min ranar da ka shiga rijiyar haƙon zinariya kasa bacci kai, jikinka ya ta ciwo. Kai Gwadabe ya sosa ya ce, wallahi Yaya Tasi'u ai na ji jiki, amma dai yanzu ina ɗan taɓa aikin, ciwon jikin yana ja baya. Eh dama a hankali zai bi jikinka, kuma ka yi ƙoƙari. Ni na ga jarumtarka sosai, don wannan aikin ba na malalata ba ne. Baba Fatsima ta ce, ni kaina na ga juriyar shi. Allah ya muku albarka dukanku, Allah ya baku abin da kuke nema. Amin suka amsa dukansu. Hadiza ta ce, yaya magana kuɗin ankon? Baka bamu ba, kar mu rasa ɗinkin. Tsaki Yaya Tasi'u ya ce, ana maganar kayan gado da su katifa yayi kuɗi. Ku ta anko ma kuke yi ko? To ku je dai wajen antinku Badi'a za ta baku atamfofin ta siya muku, dan ni ban bata ko sisi ba. Kun gani an hutashe ni. Sai in yi ma mamana. Nan suka yi mishi godiya. Baba Fatsima ta ce, ai baban nan haka take kiran shi kasancewar shi ɗan fari kuma mai sunan mahaifinta. Babu abin da za mu ce da Badi'a sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Tana yi min abin da ko su Hadiza iyaka kenan. Yarinya ce adala. Ina masu Auwalu fatan Allah ya sa yaran da za su auro mana su kasance masu hankali. Sai kaga zumuncin ya sake ƙarfi. Kuma na ji daɗin yadda malam ya yanke hukuncin ware su waɗannan yaran a gida daban. Ƙila su ma kansu su Sabitu su daure a yi zumuncin duka tare da matansu. Kuma ku yi ƙoƙarin haɗa kawunan yaran ku waje guda. Kar ku sake a raba muku kan yara. Ni bana jin daɗin irin yadda kowa yake jaye ɗan shi jikin shi kaɗai. Auwalu ya ce, tab, ni kuma baba gani nake wannan haɗe mu da za a yi waje guda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sabitu da baya ko iya gaishe da mutane cikin daɗin rai, in fa zai gaishe mu kamar zai haɗiye zuciya haka yake yi.
Dan ƙaniyar shi dan ya san kashi zan bashi in bai yi gaisuwar ba ne. Ni wallahi ba na son wannan haɗe mun da za a yi. Yaya Tasi'u ya ce, gaskiya ne, za a iya samun rikici sosai, musamman daga ɓangaren su matan da za a aure da suka kasance bare. Mun tattauna da malam sosai akan matsalolin da ka iya faruwa. Mun kuma yi magana akan irin nasarorin da za su iya faruwa. Don a wannan karon malam ya shirya ɓatawa da duk wanda ya nemi ƙetare umarnin abin da zai gindaya. Zuwa yanzu ya kamata a ce an watsar da duk abin da ya shige a fuskanci rayuwa. Malam ba shi da wani buri da ya wuce ya ga kan iyalan shi a haɗe. To matsalar Baba Ashi ita ce za ta fi kowa kawo matsala a cikin lamarin. Amma Baba, shi fa malam so yake filin ɗan Abuja da ke jikin filin da malam ya bayar a gina, ya siya a faɗaɗa har ni da Usman da Jamilu duk mu koma can. Sai ya ware ku kuma daban, mu ma daban. Ni a matsayina na babba sai in kula da su baki ɗaya. Cikin damuwa da tunanin rashin yiwuwar haɗin kai ga iyalan malam, Baba Fatsima ta ce, tab, aikin da malam ya ɗebo babba ne sosai, kuma abin zai yi matuƙar wahala a samu abin da ake so. Sai dai za mu yi ta addu'a kamar yadda muka kwashe shekaru sama da 50 muna yi. Malam ya matsanta ma kanshi da damuwa da tunanin abin da zai dawo mishi da farin ciki da haɗin kan iyalan shi. Akan ɗan wani dalilin da bai kai an kira shi dalili ba, duk wannan abin yake ta faruwa. Har waɗanda aka auro a baya-baya su ma suka shigo da nasu fitinar. Amma insha Allah komai zai zo ƙarshe a kwana a tashi. Sun jima sosai ana ta tattaunawa, sai kusan 11 suka yi sallama da Baba Fatsima. Su Auwalu suka nufi sashen su, ya taso ma ya nufi nashi ɓarayin. A daren wannan rana Gwadabe ya kasa runtsawa duk da tarin gajiyar wahalar aikin da ya kwaso. Kwakwalwar shi sai hasko mishi hotunan 'yan matan gidan kawai take yi. Da wannan tunanin ya waye safiya. Suna kan shirin fita Hadiza ta kawo musu abincin karin kumallo. Kunu ne a jug, sai ɗumamen tuwon bula da lafiyayyar miyar kuɓewa ɗanya. Da idanu Gwadabe ya bi ta bayan ta gaishe su tana shirin ficewa. Hadiza, Auwalu ya kirayi sunanta, hakan ya sa ta dawo cikin ɗakin. Komanta da sanyi take yi, kuma yanayinta na nuna alamar kunya tsantsa. Ga kayan mu kala bibbiyu ki wanke, Gwadabe ba ta kuɗin sabulu ko kai ko Mammada. Gwadabe ne ya zaro sefa ya miƙa mata, ta sa hannu ta amsa. Auwalu kuma ya bata kayan nasu da ya cusa a cikin wando ɗaya. Kafin su dawo Hadiza ta wanke musu kayan tas, har ma ta yi musu kwale ma ta haɗa da zannuwan katifansu duk ta wanke. Dama sukan yi wa yayyen nasu haka lokaci zuwa lokaci. Wanki dama suke yi musu kasancewar su ba su da lokacin kansu. Yau samarin gidan a mugun gajiye suka shigo sharkaf da zufa. Hakan ne ma yasa ba su shigar ma Baba Fatsima ɗaki a haka ba suka nufi sashen su. A nan suka tarar da Sabitu yana kutuntumawa Hadiza zagi tare da faɗin kalma mara daɗi a kanta. ‘Yar iska, dama na ji labarin ƙazamin kishi ne irin na gado yasa aka sako ki ai. Dama yaushe za ku iya zaman aure, yara an sangarta ku, an ɗaure muku ƙugu, an ɗaura ku akan bigiran kishi. Karab a kunnen su Gwadabe. Sabitu na ganin su ya zo da sauri zai wuce. Auwalu ya yi zafin naman riƙo hannun shi ya finciko shi ya dawo da shi gaban shi. Ai ba za ka zazzage ta ka tafi a kyauta ba. Dan Allah sai mun je gaban malam ya ji duk abin da ya haɗa ku har ka zaɓi cin zarafin mahaifiyarmu da shi kanshi malam ɗin. Kai dai Sabitu baka ƙaunar buɗe idanu ka ga muna rayuwa kyakkyawa. Wannan ciwon hassada ne ya hana ka ci gaba sam, kuma gashi mun fi ƙarfin ka nesa ba kusa ba. Hadiza, mu ce mu je gaban malam. Da ƙarfin dantse Auwalu ya figi Sabitu suka ratso tsakar gidan iyayen nasu, duk suna baje a tsakar gida suna shan iska. Baba Ashi ta ga Auwalu riƙe cap da Sabitu. Ba shiri ta cire hannunta daga cikin abinci da take ci ta bi bayan su har da gudunta. Daga ita sai fallon zani, babu ko ɗan dress a jikinta. Baba Fatsima ganin har da Hadiza aka fita yasa ita ma ta miƙe ta rufa musu baya. Yabo, motar mu na dira a tasha. Idanuna suka yi tozali da kyakkyawar fuskar Yaya Hamma. Yana jingine a jikin wata bus ya ƙura wa motar mu idanu bai ƙifta ba. Bai kawar da kanshi daidai da minti ɗaya ba. Har sai da ya ga na fito a cikin motar. Da sauri ya nufo ni fuskar shi ɗauke da yalwataccen murmushi. Murnar shi ta kasa ɓoyuwa. Ya sa hannu ya karɓi ledar kayana. Jabu, tun da na shigo tashar nan zuciyata bata daina dokawa ba har sai da na ga sakkowarki a cikin motar nan. Wata zuciyar ma ce min take yi ba za ki dawo gare mu ba kwata-kwata. Dan murmusawa na yi kawai na ce, Ya Hamma kenan, na gode da kulawa, amma kafin ma in tafi na sanar maka zan dawo. A jere muka fito daga cikin tashar, a bakin titi muka samu motar Girai muka shiga. Wata kurɓaɓɓiyar bus mara gudu muka samu. Bayan tafiyar mu ta ɗan yi nisa sai na ce da shi, ni ko ya jikin Dada Yaya Hamma? Wannan tambayan tawa farat ɗaya sai ta sauya fuskar shi daga farin ciki zuwa ɗaurewar fuska har ma da alhini. Lamarin da ya dagula jinin jikina kenan. Duk da na yi da yawa ne yasa ya ce da ni, ki kwantar da hankalinki Jabu. Bawa baya iya tsara ma kanshi yadda zai rayu. Na yi imani da hakan na faruwa al'umma babu mai zubar da hawaye. Bayan tafiyar ki abubuwa manya sun faffaru marasa daɗin labari. Amma ba zan baki labarin komai a cikin motar haya ba. Ki yi haƙuri. In mun je gida za ki ji komai.
Bai daina rarrashi na ba har muka iso Girai. Ni dai ko da muka shiga a kori kura bana iya ko magana sai fargaba da nake cikinta. Jikina sai bani yake Dada ta haɗiyi zuciya ta mutu ne ƙila bayan tafiyata ko kuma maƙetacin mijinta ya kashe ta. Da waɗannan tunanin-tunanin muka shiga cikin Jaɓi Lamba. Sai gamuwa da mata masu tallan nono muke. Ya Hamma, gidan su Dada zaka kai ni, zan tsaya a ƙofar gida sai ka shiga. Ƙura min idanu yayi, sai na ji idanun nashi sun yi min kaifi. Ba shiri ne ya ƙasa da idon nawa, tare da sauraron amsar da zai bani. Dada ba ta gidanta, tana gidan Babban Musa, ki bi ni kawai in kai ki. Ai jin haka yasa na kuma tsurewa har hawaye sai da ya zubo idona. Tafiya muke babu mai cewa da ɗan uwansa ci kanka har muka isa gidan Babba. Tafiyar ƙafa ce mai mugun nisan gaske. A ƙofar gida na ci karo da Burodami da BC shi da Jatau, sai na yi turus ina duban shi cike da maɗaukakin mamaki. Shi kuma cikin sanyi yake kallo na irin kallon da na so in samu irin shi daga gare shi a shekarun da suka shuɗe. Shekarun da wutar son shi ta kusan ƙone min rayuwata. Sai a yanzu da bana buƙatar kowa a cikin rayuwata ne zai dinga jifa na da irin wannan kallon. Ko zan iya ba maza wata damar babu Burodami da BC a cikinsu. Zai fi mutunci ya riƙe matsayin shi na wa gare ni. Sannu da zuwa. Burodami da BC, yaushe a gari? Na tambaye shi da yaren Hausa. Babu yabo ba fallasa a fuska Jatau ya ce, ai tun ranar da kika yi tafiya shi ma ranar ya zo. Tare muke ta zuwa kiwon shanu. Da mamaki na dube shi kuma na yaba ƙoƙarin shi da ya iya har kwana 2 a ƙauyenmu. Mu je ciki Jabu, ki ga halin da Dada take ciki. Na kamar kin sha'afa. Cewar Yaya Hamma da muryar shi a kausace har ɗan rawa take. Wucewa ne cikin gidan. Yaya Hamma na biye da ni a baya saboda Burodami da BC na biye da shi har zuwa cikin bukkar Gogo matar Babban Musa. A kwance na tare da Dada kanta naɗe da bandeji sai kuma hannun damanta da na ga an kulle da tsumma. Ga kara an jera mata kamar mai karaya sai numfarfashi take yi. Bodo na gefenta zaune, su Yusufu da Cubu duk suna kewaye da ita. Har da yaran Babban Musa waɗanda suke gidan miji. Yafen da Jabu da yafen da Kaɓoji mahaifiyar su Yaya Hamma da yafen da A'i suna wajen duka. Kuka kawai na fashe da shi domin na rasa ma abin da zan ce. Ban san wa zan tambaya ya bani amsa ba. Kowa a cikin damuwa yake. Boddo ce ta dawo kusa dab da ni ta riƙe hannaye na biyu. Me ke faruwa da Dada Boddo? Na ga hannunta kamar karaya ce ma. Baffa Musa ne ya ce, abin da ya faru kusan sanadiyar ki ne Jabu. Wannan ƙiyayya da mijin Daso yake yi miki abu ne da daɗaɗɗe sosai. Kuskuren da ita Daso ta yi shine da ta yarda da sharaɗin shi kafin ya aure ta. A lokacin da mahaifinmu Allah ya ji ƙarai ya matsa ma da Daso kan a cikin gwarazan samarin da suke neman aurenta za a saka shaɗi. A lokacin shaɗin gwarazan mazan Fulani suke su auri mace, dole sai namiji ya nuna jarumtar shi. Aka saka ranar shaɗi. Allah cikin ikon shi sai mai nage ya yi nasarar cinye wannan gasa ta neman auren Daso. Gashin matashi mai dukiya, da Allah ya albarkace shi da tarin shanu a lokacin. Amma mutum ne shi mai zuciya da kafiya akan ra'ayin shi komai munin shi. Duk da wannan kusan ɗabi'a ce da ke gudana a jinin kowane Bafulatani, amma na mai nage ya yi yawa. Bayan an yi aure kafin ta tare sai ke sanar mata shi mutum ne mai tsananin kishi, shi baya son ya saka ɗiyarta 'yar marigayi a idanun shi sam. Ta yi mai alƙawarin za ta kiyaye mishi hakan, amma ba zai hana ta zuwa ganin ki ba. Bai kuma yarda yaran shi su yi zumunci da ke ba. Ita kuma Daso cikin rashin sanin girman furucin shi sai ta amince mishi da duk abin da ya gindaya. Duk da dai ba a musu da shi. Jabu, daga ranar da yar mahaifinki Toyosi ta ɗauko ki ta kawo ki garin nan don ki ga dangin mahaifiyarki. Bayan tafiyar ku sai da igiyar auren Daso ya gutsire. Ta fuskanci tashin hankali da faɗa sosai har da duka ma a wajen mai nage kafin ya koro ta gida. To shekaran jiya kin je mishi gida, a gaban ku ke da Daso ya fashe mata kai. Bayan ya raka ku da gudu sai ya rufe ta da duka. Ana cikin wannan hali ranar ko tallan nono ta kasa zuwa, sai ga DBC shi ma da yamma lis. Zuwan shi ne ya sanar da kika ga Daso a kwance tana jinya. Hamma gashi shi yayi ta kai kawo akan nema mata lafiyarta. DBC kuma da Jato suka kai ta asibitin Girai aka duba lafiyarta. Wai hawan jini ne ma da ita a yanda suka ce. Kin ji abin da ya faru, amma ku yi haƙuri wata rana sai labari. Masu ba da labarin ma wata rana ba su. Haka za mu shuɗe kamar yadda magabatanmu suka shuɗe. Kuka mai taɓa zuciya na fashe da shi kawai, wannan zaluncin da mai yayi kama. Ya ma za a yi a raba uwa da ɗiyarta, ɗiyar ma ta fari mareniya bugu da ƙari. Tsit ɗakin yayi ba kwa jin komai sai sautin kukanmu ni da ƙanina da suka kewaye ni suna rarrashi. Jabu, ki daina wannan kukan, ki yafe min kin ji? Yarinta ce ta sa ban san girman sharaɗin da mai nage ya gindaya min ba. Ba dan bana son ki ba ne na amince mishi. A cikin yara na kaf na fi jin ki a cikin zuciyata. Kasancewar ki marainiyar yarinyar da bata taso a gaban mahaifinta ba. Bugu da ƙari soyayyar toye kanki ta koma kacokam. Hannunta na yi carab na kama, idanu ta limshe wasu hawayen nadama suka gangaro mata. Mayafina na sa na goge mata. Babban Musa ne ya ce, Daso baki da lafiya bai kamata ki yawaita magana ba. Hutu kike buƙata. Na faɗa ma Jabu wannan labarin ne domin ta san abin da ke gudana, ba don in tashi hankalinki ba.
Kai kuma DBC, duk sanda zaka zo wajen Jabu ka same ta a gidan yafen donta, ka sanar ma Toyosi ita ma. Jabu, ku tashi ku koma can gidan yafen donki ki samu ki huta. Ba haka na so ba, so na yi su bar ni in yi ma Dada jinya. To a nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.